Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullun, Abdullahi Magaji. A bidiyon mu ne yau, bidiyo ne wanda zai ilimantarwa, zai koyarwa akan hanyar da zaka bi ka mallaki ATM card naka bayan ka yi rijista da OPay application. So wanda ba su yi rijista da OPay application ba, mun yi bidiyon mu series na farko yadda zaka yi rijista da OPay application da kuma hanyar da zaka mallaki account number ko da baka da BVN. Dan haka idan kana buƙatar kallon wannan bidiyon, kai tsaye ka duba description wannan bidiyon, na ajiye link ɗin, sai ka shiga ka kalla. Kamar yadda kuka ji na faɗa a bidiyon mu ne, bidiyo ne wanda zai baka dama ka mallaki ATM card makamancin irin wannan, wato ATM card na OPay application. Don haka a cikin bidiyon nan kai tsaye zan nuna muku hanyar da za ku muku mallaki wannan ATM ɗin a kawo muku har gida, ko da baka da menene account number, bayan ka yi rijista ka mallaki account number ko da baka da BVN. Don haka kai tsaye mu shige cikin bidiyon na nuna muku. A kafin mu wuce cikin bidiyon na nuna muku yadda za ku mallaka, idan yau ka fara zuwa nan channel nami albarka baka mun subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙaran sanarwa, ka zaɓi da tan YouTube za su da sanar da kai duk sabon shirye-shirye na da zarar na ɗora su makamancin irin wannan. Nagode. Da haka idan bidiyon nan ya burge ka, kada ka manta da danna mata alamar liking, domin liking da comment yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Idan kana tambaya, kai ta ɓangaren comment section, ko da baka da tambayar, ka daure ka yi comment da yes ko da don, ko kuma da wani abu wanda ka yi appreciating din cewar abin da muke kawo a wannan channel din yana burge ka kuma yana ilmantarwa, yana amfanar da kai. Don haka kafin mu cika ku da surutu, dan kai tsaye mu shige cikin gundarin bidiyon na nuna muku yadda za ku iya mallakar ATM card makamancin irin wannan daga kamfani online banking na OPay. Don haka kai tsaye mu shige cikin nuna muku yadda za ku mallaki wannan ba tare ɓata lokaci ba. Allah dan uwa, na ma maraba da sake haɗuwa da muka yi a bidiyon mu na biyu a series ɗinmu da muke kawo akan OPay. So don haka a yadda muka yi bayani, za mu nuna hanyar da mutum zai nemi ATM card. Don haka kana shiga cikin OPay ɗin ka, wanda aka rubuta card nan kamar haka. So kana zuwa ka taɓa gunnan da aka rubuta card kamar haka. So daga nan za ka ga gun da aka rubuta get now. So wannan card kenan, physical card, wadda misali za ka karɓa kana transaction da shi a duk inda ka je, ko POS ko ina ne ka cire kuɗi, ko kuma cikin ATM na banki. So don haka kawai sai ka taɓa wannan da aka rubuta get kawai kamar haka. So kana taɓa gunan da aka rubuta get kamar haka, za su buɗe ma gun da za ka rubuta duk information ɗinka da dai wasu abubuwan da ake da buƙata. Kana gama cikewa gun da aka rubuta confirm nan, sai ka zo ka taɓa confirm. So kafin ka taɓa confirm ɗin, ka tabbatar ka yi funding ɗin account ɗinka, bi ma'ana ka sa mar kuɗi kimanin ₦2,000 a cikin sa. Idan baka sanya ake sa kuɗi a cikin OPay ba, ka duba description na bidiyo, na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi. Don haka kai tsaye ka je ka duba, za ka ga yadda ake sa kuɗin. So don haka kawai sai ka zo ka taɓa wannan da aka rubuta confirm kamar haka, zai wuce da kai. So daga nan idan ka sa kuɗin a cikin balance ɗinka, za ka gan shi daga nan wajen. Daga nan sai ka taɓa wannan confirm, sai ka tura kai tsaye, shikenan zai wuce. Daga nan ne za su ma requesting, za su faɗa ma adadin kwanakin da ya ɗauka kafin a kai maka duk inda kake a faɗin Najeriya, za su kai maka abin ka har gida. So ni ban da burin siya yanzu, don haka kawai zan fita. Baya da haka kuma akwai hanya na biyu da zan nuna muku za ku iya mallakar ATM a cikin wannan OPay application. Don haka ga wani waje nan da aka rubuta virtual card. Shi wannan virtual card din zai baka damar siye-siye online. Idan kana buƙatar sa, shi ma za su nuna maka wajen da zaka danna kai tsaye. Kana tabawa za su nuna ma get it. Kana danna get it ɗin nan, za su baka damar da zaka same shi. Shi kuma duk lokacin da ka taba shi zai nuna maka. In kai danna gun da aka rubuta show details, zai nuna maka CVV number ka da date da adadin kwanakin da zai expire katin da kuma lambobin jikin ATM din. Don haka zaka iya shigar su a ko'ina ka je ka yi siyayya. So don haka nan haka na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Ku biyo ma bidiyo na gaba yadda zan nuna muku ku yi upgrading din account ɗin ku ya koma tier 3 ko kuma ya koma tier 2, yadda zaka iya sa miliyoyin kuɗi kuma zaka iya cire kuɗi da yawa a cikin OPay account ɗinka. Sannan zan nuna muku yadda za ku yi verification ɗin email ɗinku already shi ma ta cikin wannan application ɗin. Don haka ku biyo mu bashin wannan, sai mu da ku a cikin bidiyo na gaba.
Idan bidiyon nan ya burge ka, ya ilimantar da kai, ya amfanar da kai, kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi tun all tun ne su za su da ƙasar da kai duk sabon shirye da zarar mun dora. Idan bidiyon nan ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar liking. Idan kana tambaya, kai taɓa comment section. Na gode matuƙa sosai sosai da zai ɗin Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mun haɗu da kuwa bidiyo na gaba. Bi salam.